Dai a lokacin da ainihin masifar mu muka sauko musu da bala'in mu, ainihin su kafirawa darara'u sun kaskata da kawunan su suka irin na mutanen Annabi Yunus bin Matta, da Allah ya yaye musu wannan azabar ai, amma ba su yi haka ba, ƙasar qulubuhum, kawai sai zuciyar ta kekashe, ta kekashe, sai shedan ya zayyana musu abin da suke aikatawa. Ayyuhan nas, ya ku mutane, ayyuhan nas, ya ku mutane, ayyuhan nas, ya ku mutane, ya maro ku sani annan shahar al-mubarak qad mara alladhi yadallu fihi shayatin. Haqiqa watan nan mai albarka shine watan Ramadana, kada mara a yau ya wuce, sai wanda ada rabon gani shekara mai zuwa, wanda cikin shi ne ake ɗaure shayaɗi saboda girma ne. Duk inda shayaɗi da suke za a ɗaure su a masu gululu, a ɗaure hannuwansu da ƙahuwansu, ba ta ƙara motsawa, bari su zayyana ma musulmi wani aiki mai muni a cikin watan azumi. In haka musulmi ya aikata wani abu mara kyau, hawan nafsa ce, zuciya ta ce kawai ta sa shi, amma ba shaɗan ba. Wa ƙasar fihil mubarak, ana yawaita albarkoki a cikin wannan wata. Idan kai aikin ibada ɗaya, Allah zai baka ladan aiki 10, za a lullunka maka. Qala ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Wannan wata na Ramadana wanda shi ne aka sauko alqur'ani a cikinsa, ya zan wata ne na shida ga dukkanin mumini da mumina, ga dukkanin mutane. A cikin shi ne Allah tabaraka ta'ala yake aka sauko alqur'ani wanda ya bayyana ma dukkanin mutane hanyoyi na shari'a da kuma hanyoyi na rarrabe gaskiya da ƙarya. Fa man shahada minkum shahra falyasumhu, wanda ya shaida, ma'ana